Ya faru?
Abin da ka faruwa, muna daji, to sai an ka kashe su. To ba An ka kashe babanai, an ka kashe shi, an ka kashe ɗan ɗanai.
Da wa an ka kashe?
Mutum 12 an ka kashe mu da danginmu. Ba ni da wurin zama. Sai na dawo nan, mutane sun ka taimaka an ka man bukka irin wannan wanda aka yi daji. To sai na dawo nan. Ina wurin aiki an ka kira ni an ka ce to gidana ya ci ya shanye da wuta. Ko da nika dawowa ga da ni da kayan jikina, ɗiyana ma ran Juma'a ba su da kayan sawa. Duk sun ƙone, sai da an ka taimaka mu kayan sawa. A taƙaice dai yanzu ba ni da halin gyara na, mutane sun ka tallafa ma an ka man wanga. To ba a ruhe man ba. Sannan ba ni da abin da za ni ci da su, sai na ɗebo ganye. Ganyen ga sai na yi roƙon mutane a ƴan ma abin wuta in dafa in ba su. To a taƙaice ma yanzu babu zanyen, sai dai sanga-sanga wanga shi zan ɗiba in ba mu dafa mu ci. Shi an na safe, shi an na rana, shi an na dare.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali tare da kuma ban tsoro. 'Yan bindiga sun kashe mata miji tare da 'yan uwanta a ƙauyensu da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda haka ne ya sa ta yo gudun hijira tare da 'yan marayun da ke hannunta, ɗiyanta tare da na abokiyar zamanta da ita ma 'yan bindiga sun kashe tare da 'yan uwansu. Bayan ta zo garin Gusau, sun sai wannan hili da ake kira kamar gona, wanda sun kai ƙoƙari an ka gina musu ta 'yar bukka wadda suke rayuwa. A kwana a tashi, Allah ya jarabce su da gobara, bukkar ta ƙone ƙurmus har da suturar jikinsu komai ya ƙone. Bayan haka ne al'ummar unguwar sun kai karo-karo sun ka gina musu wancan ginin da kuke gani a baya, ma'ana ɗaki ɗaya, wanda bayan an kai tsawo ne an sa katako. Abun ruhi, ma'ana kwano, ya zama ƙarfen ƙafa, wanda akan haka ne ya sa sai dai kullum su laɓe maƙota su kwana can, gobe su kwana can tare da 'yan 'ya'yanta. Kamar yadda ta faɗa a bakinta, abincin ci ma ya zama masu ƙarfen ƙafa, domin sai dai a kullum ta shiga daji ta samu wani abu wanda za ta dafa ma yaranta, kamar irin su zogale ko rama ko yaɗiya ko kuma tafasa da take ga hilin Allah Ta'ala, wanda yanzu an waye gari tafasa ita kanta ma ta zama ta ma talakan wannan yanki ƙanshin ɗan goma, kamar yadda ta faɗa da bakinta. Haƙiƙa labarin wannan baiwar Allah na da matuƙar tayar da hankali kuma yana da matuƙar ban tausayi. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo ya taimaka ta hanyar tallafa ma wannan baiwar Allah domin hito da ita daga cikin wannan mawuyacin halin da take ciki. Kamar yaya? Waya Allah halin ƙila buga mata kwano ko kuma ɗaya daga cikin lalurorin da ke ci mata tuwo a ƙwarya ta hanyar yi mata wannan tallafin, ko kuma sharing ɗin wannan bidiyo har Allah ya sa a samu wanda zai taimaki wannan baiwar Allah. Allah sa a dace kuma hitar da ita da mu dukanmu daga cikin tsaka mai wuya wadda ba san da za ta kaya ba. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da wannan baiwar Allah a cikin wannan gona ta, ko in ce a wannan gida nata da ke unguwar Tsunami a Gusau, jihar Zamfara.
Aisha.
Ga ki na ganki a cikin wannan hilin. A wannan hilin menene annan asali?
Na gado ne.
Gado kamar yaya?
Na babansu ne wanda an ka kashe. To
Ba mu labari asali, me ya faru?
Abin da ka faruwa, muna daji, to sai an ka kashe su. To ba An ka kashe babanai, an ka kashe shi, an ka kashe ɗan ɗanai.
Da wa an ka kashe?
Mutum 12 an ka kashe mu da danginmu. Ba ni da wurin zama. Sai na dawo nan, mutane sun ka taimaka an ka man bukka irin wannan wanda aka yi daji. To sai na dawo nan. Ina wurin aiki an ka kira ni an ka ce to gidana ya ci ya shanye da wuta. Ko da nika dawowa ga da ni da kayan jikina, ɗiyana ma ran Juma'a ba su da kayan sawa. Duk sun ƙone, sai da an ka taimaka mu kayan sawa. A taƙaice dai yanzu ba ni da halin gyara na, mutane sun ka tallafa ma an ka man wanga. To ba a ruhe man ba. Sannan ba ni da abin da za ni ci da su, sai na ɗebo ganye. Ganyen ga sai na yi roƙon mutane a ƴan ma abin wuta in dafa in ba su.
To a taƙaice ma yanzu babu zanyin, sai dai sanga-sanga wanga shi zan ɗiba in ba mu dafa mu ci. Shi an na safe, shi an na rana, shi an na dare. Sai wanda ya ga Allah ya taimaka ya bamu.
Yanzu wannan ɗakin ɗaya nawa a gare ki yanzu waɗanda an 'yan bindiga sun kashe a uwayensu a hannunki?
Yanzu a taƙaice ina da ɗiya huɗu, ina da biyu, kishiyata tana da biyu, ni uku garan, guda tana ɗakinta.
Duk suna hannunki yanzu?
Duk suna hannuna, ni biyu, kishiyata biyu, suna na hannuna.
Wannan ɗakin ƙwara guda ne, yanzu mi babba aka so gare shi?
Abin da aka so a rufe man, sai da inda za mu tsugunawa, da akwai hanya a taimaka mu da abin da zan ci da su. Eh.
To Allah samu dace. Idan mutum na son ya tallafa maki, kina da asusun ajiya na banki da za a rinka kila turo maki wani tallafi ga mai son ya tallafa maki?
Eh. A'a.
To lamba waya ha?
Yana da waya.
Kina da waya, za ki faɗi mana lambar ta?
To sai dai a rubuto man lambar.
Ba lambar ki wace kenan? Ba ki da waya kenan?
Taushe batirin ya samu matsala, amma yau zan samu batiri.
To za mu zo ga wannan magana.
To.
To idan mutum na son ya ganki, a zo a ga wannan wuri na taimaka maki da kila ko kwanon da za a rufe wurin. A ina ganin bai cin bandur biyu ko?
A'a, bai ci.
Bai cin bandur biyu na kwano. To idan wannan so ya taimaka maki a rufe maki wannan kwanon, a wacce unguwa kike kuma a wani gari?
Ina nan Sinami.
Wani gari?
Gusau.
A idan mutum yana so ya ganki zai iya zuwa ne ya ganki ko?
Eh. Da an zo wurin Sarkin Yamma an kashe Aisha wadda ta yi wuta, yana gano ni, ko Ibrahim mai gahukka suna gano ni.
To idan wani zai tallafa maki da wani abu, kin yadda a azo maki tallafin kila waɗanda an nesa ta asusun ajiyar wannan kamfanin?
Eh, a azo man.
Me asu Mai Biredi TV a suna ne, kin aminta?
Eh.
To Allah sa da.
To, salamu alaikum. Na farko dai suna na Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Master Yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kusan muna jin damuwa kamar mu yi kuka, kamar mu rasa rayukanmu, kamar ma ganin abubuwan da suke ta faruwa a cikin garin Gusau, a cikin jihar Zamfara da kowace local government a cikin jihar Zamfara baki ɗai, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wannan ɓoye Allah da take magana cewa 'yan bindiga sun kashe duk dangin da sun kashe ta, ba bakon al'amari ba ne, ba kuma abin mamaki ba ne, an shayin hakan. Yau Allah ya sa ta rayu a cikin garin Gusau, inda ake ganin akwai mawadata, akwai masu kuɗi, akwai masu hannu shi, akwai masu hali, akwai malamai, akwai masu jin tsoron Allah, akwai masu wa Allah. Amma ta nemi tallafi gaba da baya ta rasa. Ina za ta sa rayuwarta? Gidanta, ɗakinta ya yi wuta, ya ƙone. Yau ga ɗakin laka ta aza ƙwara guda kacal, matsayinta wadda ba ta da kowa. Amma yau ga ruwan damuna sun zo sun bugi gidan, ba a samu kwano ba. Yau ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah da ya halicce mu yana kallon mu kuma ya san zaman da ya kai da mu. Allah subhanahu wataala ya ce duk mutumin da ya yarda ya kwana da kuɗi gidan shi, makwabcin shi ya kwana da yunwa, akwai matsalolin da Allah ya faɗi cewa za su faru ga wannan mutum. To balle kana da kuɗin da taimaka ma wanda naira biliyan guda ba miliyan guda ba, yadda ka san ka sha ruwa ne ga fiye wata ka yadda ledat, amma babu taimako. Wanda ke ji yana gani wannan bidiyo namu, su sa jin tsoron Allah, su ba wa mutane gudunmuwa ta ƙalƙashin jagorancin Mai Biredi TV, ga yadda shi ma ya sadaukar da kai ne da rayuwa ta tare da mu. Ya tashi tukuru a jihar Zamfara, lungu, saƙo, kwararo, mu isan ma gwamnatin jihar Zamfara saƙon talakawan jihar Zamfara. Saboda kanco kam gwamnatin ce take da alhaki mafi kaso ko mafi tsoka sanin halin talakawan jihar Zamfara suke ciki. Na biyu, makaraban gwamnatin, ba baka matsayin kwamishina ba ko SA ko dan majalisa, kana wakiltar talakawan yankin ka, riƙe abun daga kai sai kai da sauran ɗaiɗaikun masu kuɗin jihar Zamfara, hakkin waɗannan mutane yana wuyanku. Kuma duk mai neman mu ta namba waya yana iya samun mu a 08132494755. Kana ofishinmu mai zaman kai ne a jihar Zamfara yana Kambar Plaza a Yar Dole, kusa da gidan gwamnati.
Koyaushe muna wurin nan muke gudanar da activities ɗinmu in Allah yadda. Assalamu alaikum.